Mace ba za ta taɓa son ka ba idan kana wannan shirmen. Mace ba za ta taɓa son ka ba idan kana wannan halin. Na farko shine lokacin da kuke soyayya da mace, akwai lokacin da mace za ta yi amfani da wani method ana kiran shi pull and push. Pull shine za ta daina kiranka, za ta daina maida maka saƙo, ko ka turo a WhatsApp ba za ta yi maka reply ba, za ta gani ba za ta yi reply ba. In ta ga kiranka ba za ta kira ba. A lokacin tana gwada ka ne ta gane cewa kana da abundant mindset ne ko kuma kana da scarcity mindset. Zan yi bayani. Wato me nake nufi? Tana so ta gane cewa na farko abin da take so ta gane cewa kai da ita wa ya fi son wani. Kana da budurwa, kana da options, ka taɓa neman budurwa? Tana so ta gane abubuwa da yawa. Tana so ta gane cewa shin kai namiji ne? Idan aka daina kiranka, aka daina ɗaukan wayanka, me zai fito daga bakinka? You understand? Za ka damu, hankalinka zai tashi? To abin da take so, idan hankalinka ya tashi kana yawan kiranta, me yasa kika daina kirana, ko kin daina sona ne, ko na miki laifi ne? Babu laifin da ka yi mata fa, ba abun da ka yi mata, a'a, tana so ta gwada ne ta gane cewa ka fi son ta ne. Kiran da kake yi ɗin nan, saƙon da kake ta tura mata, kowane rana sai ka tura saƙo, kowane rana sai ka kira ta ko ba ta ɗauka, ta gane cewa kai ka fi son ta. To daga nan kuma ba za ta so ka ba saboda ta gane cewa kana da scarcity mindset, wato kai banda ita baka da wani, ba wanda take son ka, kai ne, ita ne kaɗai option ɗinka. To daga nan kuma ko da ta dawo ba za ta girmama ka ba. Daga nan ma wata tana yanke soyayya da kai saboda ta gane cewa kana son ta da yawa. Ita kuma mace ba ta son wanda yake son ta da yawa. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, a kasuwan garin ku ne, mutum ɗaya yake saida mangwaro. Mangwaro shi zai yi tsada saboda shi ɗaya ne. Idan kowa da kowa yana saida mangwaro zai yi arha. To ka zama arha, lokacin da ta daina kiranka, ta daina ɗaukan wayanka, ta daina duba saƙonka, lokacin hankalinka ya tashi, kai kuma kana ta kiranta, kana ta tura mata saƙo, kana ta tambayan ƙawayenta, lafiya kuwa, wane ta daina ɗaukan wayana, kana ta kai ƙaranta. Daga nan ta gane kai ka fi son ta. Daga nan ta gane cewa you cannot do without her. Wato banda ita za ka shiga matsala. Hankalinka yana tashi, kana son ta too much. Ita kuma mace ba ta wanda take son shi, wanda yake son ta da yawa. Duk wanda yake son ta da yawa, da farko za ta so abin da yake, amma daga ƙarshe za ta ji kuma ya ishe ta, ba ta son shi saboda ta fi son ta nuna maka soyayya. You understand? Na farko kenan kuskuren da za ka yi mace ba ta so ka ba. She will never love you back. Na farko kenan. Na biyu shine if you are a peacemaker relationship. Me nake nufi? Wanda yake son baya son tashin hankali. Wato kai baka son creating drama. Kai kana so relationship ɗin ya zama very peaceful, ya zama akwai kwanciyar hankali. Kullum kana lallaɓa ta, ko da a ce ita take creating maka drama, kai kana Allah Allah ka lallaɓa ta. Haƙuri, kullum kana bada haƙuri. Kullum kai dai relationship ɗin ya zama daidai, ba tashin hankali. Wai kai kana gudun masifa, kana gudun damuwa, kana gudun kar hankali, ko da a ce ta creating maka matsala, ta creating ɗin faɗa, ba kai kai creating ɗin faɗa ba, kai baka son dai hankali ya tashi. To daga nan za ta kalle ka kana da rauni. Saboda me? Normally a relationship ita mace za ta yi creating maka drama. Tana creating drama ta gane cewa are you that strong? Kana da strong, kana da resilience, za ka iya jimre abu in an maka. To ya za ka yi creating? Misali a ce idan ta yi creating maka drama, ta yi creating maka wani faɗa wanda kai ka san cewa baka yi faɗa da ita ba, ba abun da haka kawai ta yi creating maka faɗa, me ya kamata ka yi? Ka zama very cool. You understand? Ka zama very cool, hankalinka bai tashi ba, amma lokacin da ta dawo, lokacin da za ka yi schooling ɗinta, ka zaunar da ita, ka ce mata, bari in gaya miki, na san cewa wannan kina creating drama ba don komai ba saboda hankali na ya tashi. Ni ba irin wannan maza ba ne da idan kin yi creating ɗin drama hankalin shi zai tashi. Ba na son irin wannan wasan, kar ki ƙara yi min. Idan kin min, abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. You understand? Now kana so ka gaya mata cewa ba wai kai baka iya wannan game ɗin creating drama ba ne, a'a. Kai ma in kai naka abun ba zai yi kyau ba. In ta ƙara, kar ka ƙara mata magana, sai dai ka yi. You understand? Ba wai kuma zagi ba cin mutum, kawai drama is not necessary sai ka yi magana a baki. Shiru ma ka janye, ka daina, in ta kira bata ɗauka ba, ka yi creating drama, ita ma hankalinta zai tashi. To ita kuma ta gane cewa a wannan game ɗin fa kai ka fi ta. Wannan na biyu kenan. Na uku shine indecisive. Ka zama ba ka iya ɗaukan hukunci. Misali, za ka je gunta sai ka ce mata, kai, kina ga yau za ki samu lokaci?
Zan zo gunki hira. Kaga kana neman ra'ayinta. You understand? Idan kana neman ra'ayinta, za ta ce maka a'a. Now kana ba ta power a relationship, kana nuna mata cewa a relationship ita ne ta fi ka power. Idan kuma ka nuna cewa ka fi ta, ta fi ka power a relationship, kana nuna mata cewa komai yana hannunta, sai ka nemi yardanta komai. Ita mace ne. Remember, mata suna da rauni. Daga nan za ta ringa ɗaukan cewa ai ita ne namiji a relationship, komai sai ka nemi ra'ayinta. Ai ya kamata ka ce ki shirya, zan zo ƙarfe 8 yau. In ba rashin lafiya ko wani abu ba shi ne zai hana zuwa. Kaga kana acting like say you are in charge of relationship, kai ne a relationship ɗin, kai ne namiji a relationship. Kana nuna mata cewa kai ne namiji, ki shirya ƙarfe 8 zan zo. You understand? You are try to stay her. Kana so ka nuna mata cewa kai kana da kwarjini kuma kai ne namiji a relationship ɗin. Ki shirya, ƙarfe 10 zan je. Ki shirya, yau za mu je mu sha ice cream a restaurant. Misali nake badawa. Kaga kana nuna mata cewa me? Kai ne boss a relationship. Na uku, na huɗu shine ta ringa baka labarin tsohon saurayinta. Tana baka labarin tsohon saurayinta, kai baka damu ba, hankalinka bai tashi ba. Kullum tana gaya maka tsohon saurayinta, abin da yake mata mara kyau ko mai kyau. Kullum kai kuma ka sa baki ku ringa taɗi. Ai abubuwan da yake mai, kai kuma kana yi. The moment tana kawo maganar tsohon saurayinta kana yi, kana sa baki. Na farko za ta daina girmama ka, za ta gane cewa kai baka da kishi a zuciyanka na nuna cewa ya za a kawo wani maganan wani, kai baka damu ba, hankalinka bai tashi ba. You understand? Tana kawo maganar saurayinta kana yi. Daga nan duk lokacin da ka ga mace tana kawo maganar tsohon saurayinta, to har yanzu tana son shi. Ko zagin shi take ko cin mutuncin shi, wallahi tana son shi, shi yasa take kawo maganar shi. Ita mace in tana kawo magana ko negative ko positive ko abu mai kyau ko mara kyau akan wani, tana yawan kawo magana, to hankalinta ya karkata a gun abun ne. Na farko shine in ta kawo maka maganar tsohon saurayinta sai ka yi shiru. In ta ƙara kawowa sai ka ce kai baka son maganar wani. Ka nuna ma baka ma san shi ba. To za ta daina kawo maganar shi. To kuma daga nan magana ya ƙare. Na biyar shine ka ringa gaya mata duk wani matsalolinka. Mace za ta daina son ka. Ka ringa gaya mata cewa ai kai kana cikin matsala, ka shiga matsala kaza, ka gaya mata rayuwar matsalolin rayuwanka da kuma matsalan da kuke ciki a cikin gidanku da kuma matsalan da kai kake faruwa. Da farko za ta yi shiru ta saurare ka, ta ji tausayinka akan matsalan da ka shiga ciki ko kuma matsalan da kake ciki. Daga lokacin kuma ta daina ganin ka da daraja, ta daina son ka, soyayyan a hankali zai ragu. Za ka zo ka ga a hankali ta daina ɗaukan wayanka, ta daina kula ka, soyayyan ya fita a zuciyarta. Me fassara? Fassarar ta kana nuna mata cewa kai yanzu kana cikin matsala, wato za ka sa ta a cikin matsala a tunanin mace. Now kai ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta ba. Ita mace ba ta so ta ji matsala, sai dai ta ji solution. Yanda za a gyara matsala, ba wai matsala ba. Ka gane magana? Ita mace ba ta so ta ji matsala. The moment ta ji matsala, to ita gaba ɗaya kuma za ta ringa ji wani iri a zuciyanta. Kai yanzu kai namiji ne wanda you cannot provide. You understand? Idan na shida shine kai baka da wani hanyoyi da za ka yi magani ko kuma cire mata kewa ko matsalolinta, hanyoyin da za ka yi a cikin magana, cikin hira, za ka ji buƙatunta, ka ba ta shawara mai kyau, ka nuna mata cewa kana tare da ita. Bakka da wani hanyar da za ka bi. Kawai matsalanka shine duk lokacin da ta yi maganar matsalanta kawai sai ka ɗauko kuɗi ka ba da. Kai ka ɗauka cewa kuɗi ne kaɗai yake solving ɗin matsala. Na farko za ta so ka saboda wannan kuɗin, kuma za ta maka biyayya saboda wannan kuɗin. Ran da kuɗin nan ya ƙare, biyayya ya ƙare. Ya kamata ka gane mace. Lokacin da ka ba ta wannan kuɗi tana maka biyayya ne saboda kuɗinka. Ran da kuɗi ya ƙare kuma biyayya ya ƙare. Shi yasa lokacin da kake amfani da kuɗi a soyayya, kuɗi yake aiki, tana maka biyayya saboda wannan kuɗin, tana kallon ka saboda wannan kuɗin. Amma ta so ka saboda Allah, saboda halinka. Wannan ga yanda yake. Ita mace tana son namiji ne saboda wannan namijin ga yanda yake, yana tsayawa kan ra'ayin shi, ga yake shi is a man of his word. In yayi magana baya canjawa. Kuma shi in ya ce kaza kaza ne, za ta so ka saboda wannan. Amma in saboda kuɗi ne, wani lokaci ran da babu za ka ga halinta ya fito. Za ta fara canja maka. Ya kamata ka san wannan, very important. Kuskuren da maza suke, da zaran ka gina soyayyanka akan kuɗi, to za ta so ka saboda wannan kuɗin nan. Ran da ta fara ganin canji, kuɗi ya fara raguwa, to a lokacin za ka ga hankalinta ya fara canjawa, ta fara canja maka. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Idan kuna Neman cikakken bidiyo ɗina, insha Allah.